Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, kamar kullum mukan shigo muku mun yi bayani sosai da sosai akan Binance, wanda a ƙarshe na yi nuni da cewa lalle ya kamata in nuna wa jama'a yadda za su tafiyar da wato Binance ɗinsu, ya zama na yadda za ku yi downloading ɗin shi da kuma meye Binance ɗin ya ƙunsa karan kanshi. Alal haƙiƙa wannan abu ne mai matuƙar amfani, abu ne wanda ya kamata a ce kun fahimta, kun gane, kun san shi. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu danna wajen install na wato Binance. So kafin nan, akwai waɗanda suka dinga mun magana akan comment section below na wannan bidiyo. Suna bayani akan cewa yaya bayanin AS Investment, wanda wasu a YouTube channel ɗin nan ba su yi following ɗina ba before akan wasu sauran YouTube channels ɗina. So mun yi bayani sosai da sosai dangane da AS Investment. Is still existing, kuma abubuwan da yake faruwa shine waɗanda suka investment na wato $100, wasu an fara ba su 5,000 naira. Sai alal haƙiƙa sai wato wannan dip ɗin ya shigo mana na wato crypto, wanda entirely market an faɗi sosai da sosai, wanda don't expect wai ba za mu faɗi ba, saboda then mun sa kuɗaɗenmu ne akan wato abin da ya danganci investment na me za mu siya. So alal haƙiƙa an faɗi a lokacin nan, so ba mu tura mutane abu. Wani abin al'ajabi ma da ya faru shine abin mamaki. The moment da muka sanya kuɗinmu, sai aka shiga dip da kuɗin. So if ba wai an shiga dip bane ba, wallahi tallahi na so mutane da kowa da arzikin da zai samu kuɗi. But wasu duk yanda ka kai ga kana nuna musu soyayyen su samu kuɗi, in ba mutum ya ga ya samu kuɗin ba, zai rinka ɗauka kamar ka cuce shi ne ko ka yi wani abin dangane da wannan abun shi. If na san zan cuce ku, I will never come and do video again akan abin da ya danganci wato AS Investment. So at then abin da ya faru shine crypto sun faɗi, komai ya ragargaje, abubuwa sun faɗi da 70%. What do you expect me to do? You put at least, just let's make it example, mun sa $1000, kuɗin ya dawo a bashi 70%, ya dawo $300. What we need to do at that very moment, wallahi na ɗauki kuɗi daga aljihuna na sa $500, ya zama na kuɗin mu mun samu $800. Muna da at least ya kai kusan how many dollars? $700. So now to $800, sai aka fito da Yokai, wanda Yokai ɗin nan mutane da dama na yi bayani sosai da sosai a YouTube channel ɗina. Na ce za mu sayi wannan because of muna tunanin is a nervous network market, wannan crypto recession ba zai affecting ɗin shi ba. So abin da ya faru shine mun zo mun shige shi, mun zo mun yi amfani da shi, muka siye shi, muka ajiye shi. So da muka siye shi muka ajiye shi, it was around 0.15, 0.5 to 0.4 muka siye shi. To kowa ya san yana following irin abubuwan nan a wato Twitter ko sauran waɗanda su manya-manyan wajaje, waɗanda wasu sun san su, wasu kuma ba su san su ba. Waɗannan wajajen suna da matuƙar wato ba da signal akan cewa za ku rinka samun price ko kuma ku rinka ganin su waye masu wannan coin ɗin, shine Twitter. Twitter ana following ɗinta a kodayaushe a ga me yake faruwa akan Twitter, yaya coin ɗin is still valid or not. Kun gane? Is very important abin da nake faɗa muku dangane da ainihin wato wannan abin. So is still valid or not? Wasu ba san cewa abin nan is valid ba ko ba valid ba, shine ta following ɗin only Twitter sannan za ku rinka sanin wannan update ɗin dangane da me yake faruwa da duniyar wato waɗannan abubuwa da muke wato ainihin amfani da su, wato Yokai ɗin nan. So suddenly sai Yokai shi ma ya dropping, ya yi dropping. To tun da ya dropping ɗin, sai project ɗin ma entirely I hate it. Matuƙar na ji haushin project ɗin sosai da sosai fiye da ku. So abin da na sai ne na bashi, muna nan da shi, mun tara shi barkatai, mun ajiye shi. Wallahi ina da wanda ya yi losing more than $4,000, $7,000, sai mu da muka sa only $700 ya zama na abin kuka. Wasu za su kamar a cikin irin waɗannan lokacin, idan abin da ka so da jama'a domin su samu kuɗi a kan shi, za su ɗauka ba haka bane ba. So in another place, kuɗinmu it didn't go vanishing. Mun sai abu wanda kuma gabaki ɗaya ina nan da list ɗin duk waɗanda suka AS Investment. Wallahi tallahi ina nan da list ɗinsu, ina nan da account number ɗinsu. Babu wanda ya shiga wanda ba an sa account number ɗin shi ba. Muna nan da su. All we have to do is that we should keep patiently waiting mu ga me zai faru da AS Investment ɗinmu. Muddin muka samu nasara, Allah ya taimake mu, Abin nan ya zo ya fita, aka samu riba ko kuma aka abin nan, ko kuma ya zama na cewa irin abin da nake ɗin tunda ina da niyyar taimako da yardar Allah, ko da daga forex ne ta wasu kuɗi, insha Allah everyone will get his alert. Zan ga cewa I will take the responsibility of that, I will take liability of that, but all we need to do is to keep patient waiting. Insha Allah babu abin da zai gagari Ubangiji, kuma da ikon Allah muna nan sai mun samu nasara akan wato wannan abin da muke yi na wannan. Sannan kuma in another place shine mutane suna mun magana dangane da Light Path, which is very important in yi bayani akai shi. So Light Path, tsakani ga Allah, mutane za su ɗauka ko scam project ne ko wannan, is not like that. In fact, a kwanakin nan ma muna nan muna in grouping, za mu zo mu siya Light Path because of the owner of the Light Path da waɗanda suke na company, we are still in touch with them. Muna samun muna yin maganganu tare da su. Wallahi Light Path, ina tabbatar muku da cewa insha Allah, da yadda Allah, sai mutane sun zo sun yi ji daɗi dangane da wannan project ɗin, because of ba project ɗin da zai fito ya fitar ma da waɗannan platforms ɗin kai tunanin zai gudu da kuɗaɗenka. All shine abin da na sani. Duk wani project da kuka a kwanakin ne yana ƙoƙari ya hoɓɓasa ya zama wani abun, wallahi ga sanan ko su Binance su bi ba su wannan ƙarfin gwiwa ce ta sa ake ta transaction da kuma wannan fees na transaction. Amma akwai global recession da yake faruwa akan entirely stocks da crypto market because of the dollars da take samun strengthening, tana ƙara ƙarfi. Shine janyo dalilin da su BTC da komai da duk waɗansu abubuwa suke ƙara faɗuwa. All we need to do is to keep patient waiting. Abin da na sani, there is only one thing that I believe: komai idan ya zo ya faɗi, to tabbas zai zo ya tashi. Abin da mutanen mu har yau Hausawa mu kasa haƙuri shine muna da gaggawa akan abu. We don't be patient. Yau in ka je ka sa abin ka, bature yana yin shekara 10 akan abin da yana waiting din shi. Abin da ya zo ya baka na alkhairi, sai ka fi sama da shekara 30 kana kashewa, insha Allah. Sannan kuma ya zama da cewa ko da yaushe muna da haƙuri da juriya. Wallahi da abin da ka siya, Allah ya taimake ka samu riba akan wannan abu. Good example, ka duba irin su Solana, ku dinga irin su Enjin token. Wallahi waɗannan an ɗebe su a 0.1 abin ne. More especially Binance Coin, wasu sun siye shi less than $1. Binance Coin ya da ya fi $250, less than $1 duk guda ɗaya. Idan ka sai guda 250, in kana da guda 250, kuɗin nan da zaka samu akan 250, wallahi most of the people, they buy Binance Coin less than $1. Me kuke tsammani dangane da waɗannan abubuwan? Less than $1, ka zo ka sai guda 250, kuma abin nan in general sai dai koma times 250, kuna da $62,000. $62,000 times nawa kuɗin dollar take, a bashi ma a 500, kana da 31 million 250,000 naira. Ko me kake, in dai har sana'a kake, in dai ba almubazzari ba ne ba, kuɗin da ka sa 250 ta zama mata 31 million. Me kake tsammani? Mutanen mu a koda yaushe ina faɗa muku a cewa akan komai ma, wallahi yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane da dama suke yawan kira na suna cewa ina matuƙar faranta masa da nake musu bayani akan haƙuri. Muddin zaka zo ka shiga forex ne ko cryptocurrency, dole ne ka sanya haƙuri. Yau ko business zaka fara shi, from the beginning you have to be patient. Ba za ka gina business ba. Mafi yawanci jama'a sun ga in suka fara gina business, sai sun yi akalla one year suna running business ɗin before they will start making profit from the business. Wannan abun is abu ne wanda yake kamar spiritual, yana jikinmu ne gabaki ɗaya, waɗanda dole ne Allah ya riga ya building ɗin shi a cikin ɗan adam ne. Ba abin da in ba Allah ya sa kana ciki kana da sa'a ba, ka fara shi farar ɗaya ka fara yin kuɗi tare da shi. Abin da na sani shine da wannan sana'a muke ci muke sha, wato ta crypto ko forex trading nan, all you have to do is dedication. Ka zama kana da time ɗinka, ka ba wa kanka lokaci, sannan kana gudanar. Sannan kuma kada ka sa wa kanka wai cewa kana yin asara, kana abubuwan da ka sa. Duk abin da kuka sa a cikin shi is not less than $100. $100 haka nan ma rayuwar mutum ko rashin lafiya tana iya ɗaukan waɗannan kuɗaɗen. Abin da na sani shine kawai muddin yau mutum ka zo ka ansa wato kuɗin shi ko kai wannan, he will be thinking that kai ka zo ko. Wallahi tallahi jama'a, naira ɗaya ban ci a cikin wannan kuɗin ba, wallahi tallahi. In fact, I even add my own money to it domin min na ga cewa ku kun samu abin da kuke so. Div ne ya shigo mana bayan da zami in ba so kuke ɗauki duk waɗansu abubuwa na wani in zo in biya ku ba. Waɗannan abubuwan yana ɗaya daga cikin terms and conditions na cryptocurrency. You have to be patient. Sannan kuma once you put money, make sure that you know that all the amount you are putting, you can afford to lose all that amount. Abin da muke buƙata shine Let's be patient, tunda abin nan ba wai an gudu da kuɗin bane, is still existing, still yana tafiya. Kuma in an gudu da shi, zan fito faɗa muku cewa mun je mun shiga. To amma menene? Farko mun fara trading, abubuwa suka fara yin ƙasa. Mun shiga ba a yi 2 months ba, good one month ba ba, abubuwa suka fara mana ƙasa, crypto ta fara faduwa, recession ya shigo, stock suka fara abin nan. If let's assume a lokacin corona maka wannan investment din, ba wanda a yanzu bai zama miloniya ba, babu wanda a yanzu. Then no abubuwa suke a lokacin nan, komai yana tashi ne. All abin da na san shi ne, we should be patient, ko da yaushe mu zama masu haƙuri. Sannan kuma dan Allah ku sawa kanku wannan yarda akan cewa I will never go with your money. We are still mai holding abin da muke tare da shi, muna still muna holding din komai da komai. Dan duk abin da yake ciki, then I will update you guys. Sannan kuma kamar da muka saba, mun fara yin bidiyoyin mu akan Binance na wannan YouTube channel. Sauran YouTube channels nan yawancin su, most of them, ba nawa bane ba, but wannan za ku ga naka suna nan ya fara na shi. Ɗaya kuma YouTube din, yawanci Google sun dan bani matsala da Google akan wannan Gmail din ne ya samu matsala, shi sa ban cigaba da uploading a cikin wato ɗaya wannan YouTube channel din tawa ba, sai wata kwamfuta nake da access din. So ba amma akwai abubuwa da technical issue dai na samu ya dangane da wannan ɗaya YouTube. So wannan is my newly channel, you can subscribe on it. Sannan we will continue, kuma akwai wani update dangane da investment namu ko wani abu, I will update you from this. Sannan kuma waɗanda suke da wato Lightpad, suke ƙoƙarin su ya zama da cewa suna wato rike da shi, is still valid. Ku ci gaba da rike shi, insha Allah yana ɗaya daga cikin project da na faɗa muku I will still backing you off. Insha Allah you will never lose anything with the project, you will still making money with the project, insha Allah. Kuma any update I will be giving to you guys. Sannan kuma insha Allah za mu ci gaba da bayani akan Binance. Sannan muna da VIP group ɗinmu ga waɗanda suke da sha'awa, $70 muke biya. Sannan muna da signal group ɗinmu, which is $30, but muna ansan 15,000 naira domin mutum ya join ya rinka samun signal only. But VIP group muna sa bidiyoyi na musamman domin mutum ya koya tun daga scratch har zuwa lokacin da ya zama cikakken trader, ya yi trading, ya tafi shi ma ya fara koyarwa ko ya yi wani abin tare da shi, insha Allah. So now wannan kenan dangane da abin da nake so muku bayani. Idan kuna so ku bude wato Binance account, farko akwai sign up with email ko phone number, wanda is very important. Mutum zai iya sign up din shi da email da kuma phone number. Idan kuka duba, zan samu ku description below link dina, ina da wannan referral ID option, wanda idan ka yi using din shi kana da 30% to 15% to 20% discount da za ka gabatar. A nan ana buƙatar ka sa personal email address ɗinka, password, referral ID da sauransu. Bayan ka sa waɗannan abubuwa, sai ka danna wajen creating personal account. So once your account is really created, za ka tafi wajen verification method, wanda I will update you and I show you guys on how to do that in the next video. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Don ne nake cewa sai an jima. Mutum da na hafi da kada ku manta ko da yaushe ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan wani information za ku rinka samun su right away da zarar mun dora. Don nake cewa sai an jima, bye bye.